To idan ka kalli gwamnonin shiyar arewacin ƙasar nan a halin yanzu, sun koma abin da gwamnonin kudancin ƙasar nan a baya suke kallon gwamnonin wancan zamanin. Inda gwamna a baya dukkan abin da za a Najeriya ana saurara ne daga mai arewa za ta ce menene matsayinta. A yau kuma gwamnoninmu sun zama 'yan amshin shata. Abin da suke tsoro shine abin da zai bata ma takwarorinsu na kudancin ƙasar nan a rai, ba sa buƙatar wannan. Misali, abin da nake nufi a nan, idan ka kalli halin da duniya take ciki yanzu, ana yaƙi da bindiga ta 'yan ta'adda da makamantansu, sannan akwai yaƙi na kafafen yada labarai da ake. To idan ka kalli halin da shiyar arewa take ciki a daidai wannan lokaci, su kansu gwamnonin arewan ba sa mai da hankali akan kafafen yada labaran da suke na yankunan su, waɗanda suke musamman ma waɗanda ke magana da yarukan al'ummar su, waɗanda suke a mazauna karkara, in ba lokacin ya a musamman a shiyar mu ta arewa. Kuma wannan yana da nasaba da rashin wayewa da mu kanmu al'ummar arewan mutanen mu suke da shi ta wurin zaɓen mutanen da ba su san al'adunsu ba, ba su san halin zamantakewarsu ba, ake ɗora su su jagoranci mutane. Saboda haka suke zuwa ma mutane da wasu tunani wanda ya saba ma al'adu da tarbiyya ta mutumin arewa, kamar yadda shugabannin baya suka jagoranci ƙasar, aka samu haɗin kai da fahimtar juna duk da bambance da bambance da arewa take da shi na addini da kabilanci, amma aka zauna lafiya. So amma a wannan lokacin yawancin 'yan siyasar nan suna iya amfani da kowace dama ce domin burinsu na siyasa ya cika, su ci zaɓe kawai, abin da suke so kenan. Shi yasa ake zargin ko wannan sace-sacen da ake da kashe-kashen nan yana da hannu da al'amuran da suke da siyasa, domin wata dama ce wadda su masu so su shiga mulkin suke ganin za su iya kada waɗanda ke kan mulkin. Dama ce waɗanda idan an sace ɗalibai, waɗanda za su je su karɓo a gwamnati suke ganin sun yi abin da za a tafa musu, a ce sun yi ƙoƙari, an sace ɗalibai ko an sace mutanen su sun karɓo su, a lokacin da takwarorinmu na kudancin ƙasar nan suke batun gina tituna, gina tattalin arziki, bunƙasa ilimin yankunan su. Za ka ga mu yankin mu na arewa kullum ma makarantun ake, al'amuran kasuwancin ya taɓarɓare, babu wanda ya damu da wannan. Kawai abin da suke kallo a sace ɗalibai, gwamnatin tarayya ta kawo kuɗi su raba da suna za a je a karɓo ɗaliban, sannan kuma wa'anda su suka karɓo suna ganin sun yi ƙoƙari, wa'anda ke adawa suna ganin faɗuwar gwamnatin ta zo saboda ta gaza.